Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri kuma wannan ɓangare na tattaunawa da bako da muke tare da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari. Wanda kuma ga masu bibiyan wannan shiri kuma masu sauraro sun san dai wannan labari mun faro shi ne akalla makonni 3 da suka gabata. Wanda kuma mun ji yadda shi wannan bawan Allah yake shiga yake fita, har ma ya bamu labarin cewar a bayan fa ya kammala wannan makaranta, wato makarantar secondary school, wato Rumfa College. Bayan ya je wannan makaranta koyon kwamfuta, daga bisani an je wato wajen wannan biki, har ma aka ce wa an shiga abokin shi ɗaki, kuma aka zarge shi da sa hannun shi a ciki. An je police station an kuma wanke shi, an gano cewar babu hannunsa. To daga bisani bayan nan sai ya ce mahaifiyarsa ta fara rashin lafiya, har ma sun kwanta a asibiti. Daga bisani kuma a wannan asibiti aka ce za a yi masu transfer zuwa Ibadan. Bayan sun je Ibadan ɗin dai ya ce ya fuskanci ƙalubale matuƙa, duba da kusan duk garin wani yare ake yi, shi kuma baya jin wannan yare. Yana jin turanci ne, kuma ya ce turancin nashi ma bai yi ƙwari matuƙa ba. Ya ce kuma a haka a haka daga baya ake ta ɗan murmurawa. Ya ce ya fara tunanin cewar tofa ya kamata ya sama ma kansa mafita, kuma Allah ya haɗa shi da wani mai sana'ar shayi a tasha. Ya ce ya je ya same shi da cewar ya za a yi ya je ya sama mashi aiki, duba da shi da kansa ya gano cewar akwai wani waje da ake sauke kaya a kusa da wannan mai shayi. A nan ne shi mai shayin ya ce to me zai hana ni ka zo ka rinka min wannan aiki, musamman na wanke-wanken kofuna. A nan ne wannan bawan Allah ya koma yaron mai shayi, ya wanke kofi a bashi shayi, har ma ya kai ma mahaifiyarsa, har ma yana samun ɗan abin ɓatarwa ya ma siyan ma mahaifiyarsa magani. To daga baya dai kafin ya baro wannan gari ya ce akwai wani bawan Allah wanda mahaifi ne ga wani abokinsa da suka yi karatu a wannan gari na Kano. Ya ce suka haɗu duk da a lokacin suna gab da baro wannan gari. Nan take ya ɗauki wannan bawan Allah ya kai shi gidansa, ya ma ba shi ɗaki kyauta, ya ce ya zauna ya rinka kwana. Daga bisani suka baro wannan gari kuma suka dawo gida. To da suka dawo gida ɗin fa sai fara tunanin cewar ya kamata ya koma makaranta. Ya ce duba da kusan tun a baya ya gaya mana cewar wancan jarabawa da suka yi a Rumfa College bai samu ya ci ba, sai je fara tunanin ya za a iya gyara wannan jarabawa. Ya kuma je ya gyara, ya ce bai yi burki ko ina ba sai makarantar FCE Kano. To amma a wannan lokaci ya ce sai fara tunani na cewar yana so fa ya kasance yana mu'amala da 'yan ƙungiyoyi. Nan fatake ya ce ya je ya shiga wata ƙungiya, wato club ɗin wasan kwaikwayo. Za a iya cewa kusan ya haɗa sana'a huɗu kenan. Ga karatu, ga sana'ar tafin, ga kuma wato sana'ar gini, kana ga kuma wasan kwaikwayo. To a nan dai muka tsaya a shirin da ya gabata, inda yake ba mu labarin cewar ya fara tunani na cewar ya aure, amma sai ya ce lalle ya kamata ne ya fara siyan kayan lefe tukuna kafin ya aure. Ya ce bayan ya tara wannan kaya sai je ya samu mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ta ja hankalinsa da cewar to da me zai auren? Nan fa ya ce yana zuwa ya kuma je ya ɗauko wannan kaya ya nuna mata. Ya ce a wannan waje sai da mahaifiyarsa ta fashe da kuka. Sai ku kasance da ni Mu'azu Musa Ibrahim wanda nake jagorantar wannan tattaunawa. Barkanka da shigowa cikin wannan shiri a karo na 8.
Ni masu sauraron mu barkanmu dai.
Bayan mahaifiyarka ka ɗauko mata wannan kaya har ya kasance ta fashe da kuka, ya aka yi?
To daga nan sai ta ce to yanzu me na gaba? Sai ce to ni yanzu ban ma san wanda zan aura ba. To Allah ya kuma haɗa ni da wani mai gida wanda shi ma mutumin kirki ne, ya ja ni a jika ta harkar ƙungiya, muna tafiya muna tafiya tare. To inda nake shiga gidan shi akwai ƙanwar matar shi. Ita kuma wannan ƙanwar mata ta shi akwai wanda sun fito suna so su aure ta da yawa. Ni kuma a raina sai ringa ɓatar rai. Ya za ku tsaya a yi ta faɗa da ku akan abu ɗaya?
Wato kamar akan ita wannan yarinya har rigima ake, kowa yana so.
Kowa yana so, har ana ja in ja, ni dai sai dai in ji in tsallake. Ita kuma ƙanwar mai gidan nawa ita ta yaron ne yana da hankali, ni ko da ina da ƴa da na bashi.
Tana faɗa a gaban ƙanwar uwa wata alama ce. To ana haka ana haka, shi kuma babar mai gidan da yake ana aike ni wurinta, ita ma sai ce ta kai yaron ne yana da hankali, to mu bashi wancan mando a huta.
Wato ita wannan yarinyar dai kusan wanda ake ta ja in ja a kanta.
Ita wannan yarinya, ni kuma da in na shiga sai dai ta fice in fice, sannu yawa ina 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 gaja, kawai shine tsakanina da ita. Sai aka yi mun, sai aka kira ni.
Amma kuma ka ce a wannan lokacin kusan Allah ya haɗa ka da wata baiwar Allah wanda ita kuma ta tsani wasan Hausa, ita ce?
A'a, ba ita bace, ita waccan ana tafiya.
To mai koma baya, tunda a baya ka fara gaya mana cewar akwai wata wanda Allah ya haɗa ka da ita amma kuma ta tsani wato wasar Hausa. Ya ita aka ƙare kuma ya aka yi aka haɗu?
To ita wannan mun haɗu da ita ne a yanayin makaranta, kamar da na gaya ma, ina san da ake wannan wasiƙa wasiƙa. To a sannan kuma Allah ya kawo soyayya har mun fita daga makaranta kuma ana yi. To sannan na fara yin wannan harkar, to kuma duk sanda je sai in ga ita kawai ta tsani wasa, ta tsani wasa, na ce ah, sai to yanzu sai na bita ta hikima, yanzu in kika tsinci mijinki yana kaza fa, ai wallahi a'a, mun so ma kaza da shi kenan, mun so ma kaza da shi kenan.
Kai kuma ga ka a lokacin kana tsundum.
To karewa ma na samu kuɗin har na sai fili, na ce to wannan ba za a ɗore ba. Rana tsaka sai na ɗauke kafata, saboda ina gudun kan in aure ta zo ta samu wannan mu samu mushkila, sai na rabu da ita. Ina rabuwa da ita shine sai muka dawo wannan yanzu.
Misali an ce ita za ka aura, ya kaji?
To da aka zo sai iyayen suka ce ai kawai in je in turo iyayena, dan haka a haɗa ni da wancan kawai yafi. Sai ne dariya, sai na fice kawai. To ita ba shi an je an same ta an ce to za a haɗa ki da wani, ita ma sai ta yi dariya. Ita na
Amma kai a lokacin kana ɗan so ɗin?
To a lokacin ni dai ne dariya, tunda a lokacin kuma an faɗi abin washe gari, sai na ce kuma a to kuma kaga fa ina son yarinyar nan. To amma kuma yadda na ga masu zuwa wurin ta ba sa'o'ina ba ne, saboda matsayin mijin yatta babban mutum ne, an san shi sosai, kuma ni dama ce dai dan ni yaron sa in zo in ce ina son ta, ni na zan kai wannan ya fi ƙarfi na. Amma tunda iyaye ne suka ce ni kaɗai ina ta magana a ɗaki na zo ina kwance na ta wannan tunana tunana, sai je na gaya mun ita, sai ce ta a gaya wa Allah. Na ce to shikenan, sai muka gaya Allah.
A ƙarshe dai ka aure ta.
Daga ƙarshe da na gaya wa Allah ga lamarin, sai ya kasance cewa na turo wannan kuɗin ma ni na tanada na turo, aka yi da auren da bikin da sa ranar kwata-kwata wata 3.
Ka aure ta.
Na aure ta.
To amma ya maganar wancan maganar gida misali an kammala?
Yawwa, to ana cikin haka sai muka zo muka soma zaman gidan haya da ita. To mun na yi zaman gidan haya, ina wannan gida da na gaya ma yana hannuna. To wannan ai na gayyato su ɗaurin aure. Su
Yan uwan gidan, yan uwan wannan wanda ya rasu.
Sai suka ce to in je in zauna a gidan kyauta. Na ce a'a, ba zan zauna kyauta ba. Me da yi? Na ce ku ɗauko mai haya mai aikin dillanci ya zo ya yi wa wurin da zan zauna kimanin nawa zan ringa biya, a ringa biyan ku, ai ba naku ba ne, na barayi.
Haka ne. To kai a wannan lokaci baka ganin watakila sauƙi suka sama maka a wannan lokaci aka yi ka nuna cewa kai sai dai ka biya haya?
Ina gudun wulakanci a rayuwata, mutunci na yafi duk abin da za ka yi min. Sai na yadda ai mai kuɗi, aka yi mai kuɗi, na ce to ga kuɗin wata, ga kuɗin shekara 3, sai na ba da kuɗin shekara 3, kaga zan samu kwanciyar hankali. Dan gyare-gyaren da zan dinnai sai muka tare, kaga a gidan haya. Kuma ni inda na ji daɗin abin tamu ta zo ɗaya da wadda na aura ɗin, ta fito daga babban gida kuma na kai ta gidan haya kuma kuntataccen wuri, amma ta haƙura. Sai ce to za ka ga za mu miƙe tsaye yadda zan gina wancan, sai na gina inda zai mata yalwatacce. To yau da gobe zaman haya, Allah ya haɗa ni da wani bawan Allah, kullum da safe zai nan ana a caɓa, in ya zo sai ya ba wa mashin ɗin nan wuta duk dare. Haka in zai fita ba sai ya ba shi wuta.
Wato a wannan gida da haya.
A gidan haya. In ne magana sai in ta yi zan ce ki yi haƙuri lokaci ne. A kurin da zan ta ya ƙwace mata sai ita fa lokacin nan ta gaji da jinsa.
Wato kana ta ce mata lokaci lokaci.
Da Allah ya banta ma sai na gama gina gidan kaf. Sannan na ɗauko uban gidana na ce zo ka ga gidan da na gina. Ya gani ya munna, na ɗauko mahaifiyata ta yi munna, na ce to wannan ragowar ke zan gina.
Ita mahaifiyarka.
Amma yanzu in kina da in ki zo mu zauna ana, ta ce ita a'a ba ta zauna da aboki zaman ta ba yanzu, tunda ba ɓangaren ta ba ne, yau da gobe zama da yaran yanzu akwai matsala. Ce to inda kike zan ci gaba da biya kafin ƙara samu kina. Na ci gaba da biya mata nan, nan kuma muna tare da matata mun zo mun tare, na yi komai, na ci gaba da ginin har Allah ya sa ita ma na gina mata, na ɗauko ta na kawo ta. Daga ƙarshe ita ma ta samu shekaru a gidan, ita ma ta rasu.
Allah sarki, Allah ya ji kanta.
Maganar wancan karatu kuma bayan an gama shi?
Shi karatu na ɗora, kaga na yi diploma a advanced, na yi advanced diploma, banda diploma da ne na computer science. Na zo na yi advanced diploma a career development and management. Na yi diploma akan advanced diploma akan secretarial study. Na zo na yi akan account and audit. Na zo na yi PGD akan community development. Duk akan wannan abubuwan na zo na ci gaba da karatu dai har ma na zo matsayin da nake a yanzu, har muke abubuwan da yake yana amfanar da mutane.
Wato dai kusan a wannan labari naka na fuskanci akwai wani abu wanda yake nuni ga matasa na cewar ya kamata a ce su daina dogara da tunanin a yi musu komai, su rinka tunani da kwakwalwansu. Haka ne, domin kai kusan haka ne kai har ka cin magaci.
Ni abin da nake so in nuna a wannan labari nawa shine a duk sanda kake a rayuwa ka kula da abu uku. Na farko, duk abin da zaka yi kai tunanin mai addinin ka ya ce akai. Na biyu, duk abin da zaka kai tunanin in ka aikata wannan abin zuri'arka me za ta baka. Na uku, kai tunanin wannan abu da zaka aikata shin ya saba doka, kuma me zai janyo ma ka yi wannan. Kuma zancen ka dogara da wani, ni a nawa tunanin bai dace ba. Sannan zancen ka dogara da cewa kai dan wane ne ko jikan wane ne ko wayan wane ne ko kanin wane ne ya kau. Kuma zancen ka ce kai talaka ne ba za ka iya komai ba, ni a wurina in dai ɗa namiji ne kai, to in kai haka ka cuci kanka ne, ka kuma yaudar kanka. Shi yasa har gobe har jibi ni ba na yarda, ba na aminta a ce wai ai talauci shi yake janyowa matasan yanzu suna shiga wani yanayi. Ni ban yarda ba.
To yanzu misali da za a ce ka ba su matasa shawara tunda labarin ya zo ƙarshe, ga ta inda ka keto, kai ba ɗan kowa ba ne, kuma gashi masha Allah yanzu an zama wani ɗin. Wace shawara za ka ba su?
Shawara da zan ba su abin da na maimaita yanzu, su ɗauke shi. Sannan na biyu kuma a kullum su yarda da cewa inda kadangare duk nisan inda ya hau in ya faɗo yake girgiza kai ya koma, su zama rayuwarsa haka take. A duk inda suka tsinci kansu nema kansu mafita, su daina zama sai wani ya musu, su daina zama su ce su ‘ya'yan wasu ne, su daina zama suna jikoki ko yayyen wasu ne. Zancen talauci su jira sai gwamnati ta ba su abin yi, abin nan da ne taho kaf baka ji na sa gwamnati ba. Kullum ni nake yi wa kaina, gashi har na zo inda na zo. To zancen ka jira gwamnati ta yi ma ko babanka ko wani naka, ai akwai matsala. In ka kalli kalubalen da na fuskanta, da tun a firamare ma zan daina karatu. Akwai wanda mun yi karatun da su tare, amma zancen da nake ma waɗansu a can baya wallahi harkar daba ta sa an kashe su, waɗansu harkar sace-sacen siyasa an kashe su. Amma tun da na fara zuwa yau sigari ban taɓa kwatanta ta ba, sigari. Kuma waɗanda na taso a cikinsu, daga mai shan wiwi sai mai shan giya sai mai shan sigari sai waɗanda ba sa sha. Haka za su tafi harkar su, a tafi a karatu tare, a yi meye tare, a komai tare. To meye dalili? Kullum ka tuna usulan ka, kai waye, kai dan waye. To ya za ka kare mutunci da danginka da kai kanka? Ko ƴaƴana ina musu huɗu ba, ina gaya musu cewa ku kun ga inda Allah ya kani ko ku gode wa Allah yanzu ni ine muku. To ku tashi ku nemi kanku. Rayuwar nan in ka ji uban wani na yi wa ɗansa faɗa ka raɓa ka ci. Abin da ne ta yi kenan, ban taɓa zama ina jiran wani ya mun faɗa ba.
Kai a wannan lokaci kai ma kakan yi wancan karin magana ne da aka ce idan ka ji uba yana ma ɗansa faɗa, kai kuma sai ka je ka maƙe, kai ma ka ji wani irin faɗa ake masa kai amfani da shi. Haka ka rinka yi koko kawai kai abin a zuciyarka ne kwakwalwarka take raya maka ga abin da ya kamata kai?
To da abu uku na rayu kuma har gobe a kansu nake. Me na ji ana faɗa na daidai na rashin daidai, me na ga ana yi na daidai da na rashin daidai, me tunani na ya bani wanda zan yi daidai ko rashin daidai. Kullum a haka nake tafiya, kuma kullum ina neman ilimi ɓangare uku: na ƙasa da ni, daidai da ni, na sama da ni. Kuma kullum abin da duk zan yi sai na gaya wa Allah ya min zaɓi. Idan mai kyau ne zan yi, in mara kyau ne zai bullo min da inda zan gyara lamarin. To kullum a haka nake. Dan haka rayuwa ta kaf da na taso ta, ban dogara da wani ba, ban jingina da wani ba, ban kuma ɗora wani akan abin da sai yi min ba. Abin da nake ƙoƙari ya zan yi in yi ma abin da zan taimaka, ba wai a taimaka ba, tunda addini ya ce hannun sama ya fi na ƙasa. To dan me zan jira kullum sai dai ka ba? Ni kullum ka ban ma haushin ka nake ji, saboda kana kashe zuciya. Nuna min inda zan je in samu. Ni aikin ƙarfi ba matsala bace a wurina. Aikin da zan yi in samu abin halak ba zancen wulakantacce ba ne a wurina. Shi yasa ni ina ba wa matasa shawara, ku dogara da kanku, ku daina dogaro da waninku ko kuma wani waninku ko kuma wani ubangida ko wani. Duk ubangida na da na farko da na ƙarshe zaka ji duk masu kuɗi, amma ban dogara da su ba. Har gobe har jibi duk abin da ka gani da shi ni na yi wa kaina. Ko menene zan zage na yi in na ƙarfi ne, Ai a tahowar da ne a baya na tarihi na kaji har aikin shayi na je na yi aikin dako, na yi aikin leburanci, na har yanzu in na ga gidan da na fara aiki a kansa ina gode wa Allah. To haka rayuwa take.
Wataƙila ma kafi shi wannan mai gidan ma rufin asiri a yanzu.
Na fi shi, na fi shi, na ga gidan, na fi shi. To da haka duk abin da kaga dan adam ya ce ba zai iya ba, bai sa kansa ba ne. In ka zirke a haka za ka je inda za ka. Ka yadda za ka yi, ba ka yadda ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Amma zancen ka dogara da wani ko wani wani akwai matsala. Ƙalubale ga al'umma. A daina zancen wai talauci shi ya janyo yara suke shaye-shaye, suke fasa gidaje, suke fasa kaza. Ni ban yadda ba. Har gobe kuma duk wanda ya ji tarihin da aka taho zuwa yanzu zai yadda da ni, tun da gani a inda nake yanzu. Kuma ban je na kashe wani ba, ban je na saru wani ba, ban je ne kaza, kuma na taso a cikin su, amma kuma ban bi ɗabi'ar su ba. Duk da ana zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai, sai in ka so sai ka sa kan naka leda. In za ka tafi ka cire mai leda saka ajiye ma, za ka kanka lami lafiya.
To muna godiya da wato kasancewa musamman domin a zo a bawa matasa gudunmuwa a cikin wannan shiri na Duniya Labari.
To ni ma na gode, Allah saka alkhairi, kuma Allah sa a kwafi waɗansu daga abubuwan da muka faɗa, dan shi ya ba mu damar mu zo mu faɗa domin matasa su san ka zama mutum ba aiki na rana ɗaya ba. Duk wanda ka ji wane wane ko ɗan kasuwa ko ma'aikaci ko wani wanda ka ji yayi fice, ka je ka nemi tarihinsa, inda zai gaya ma kai ka yanta ba ka iya ba.
To muna godiya, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To na gode, Allah saka alkhairi.